Masu bibiyan wannan tasha tamu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Rai Dangin Goro. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da yake kawo muku labarai masu ban mamaki, ban tausayi da kuma ban al'ajabi daga dukkan faɗin duniyar nan. To, labarinmu na yau alheri danƙo ne. Labarinmu na yau labari ne akan wani yaro ɗan ƙasar Jamus mai suna Kilian Sass. Shi wannan yaro dai likitoci sun gano cewa yana ɗauke da ciwon kansa, inda dududu kwanakin da suka rage mishi a duniya ba sa da yawa. Shi wannan yaro Kilian Sass ya kasance yana son mashina, babu abin da yake so a duniya fiye da mashina, inda yake faɗa wa maman shi a matsayin wasiya, shi babban burin shi kafin ya mutu ya bar duniya shine mashina su wuce ta ƙofar gidansu ya ji wannan ƙaran mashina. Inda ita kuma mahaifiyar wannan yaro Kilian Sass ta yaɗa wannan labari, ta yaɗa wannan wasiyan ɗan nata Kilian Sass a shafukan sada zumunta. Inda ita mahaifiyar Kilian Sass burinta bai wuce masu mashina 30 ko 20 su so su bi ta ƙofar gidan don a cika ma wannan yaro Kilian Sass burin shi kafin ya kwanta dama. A ranar da ake gobe shi wannan yaro Kilian Sass zai kwanta dama, wato ranar da likita ya ce zai mutu, a ranar masu mashina aƙalla ba a ƙasar ba masu mashina 20,000 ne suka wuce ta ƙofar gidansu wannan yaro Kilian Sass. Oh, wannan abu da ban mamaki. Inda wannan yaro Kilian Sass tsaban farin ciki ya sa aka fiddo shi ƙofar gida ya gani masu mashina 20,000. To masu sauraron mu, ku duba mu, ba su san wannan yaro Kilian Sass ba, ba su taɓa ganin shi ba, amma da jin labarin shi mutane 20,000, inda ba iya mutanen ƙasar Jamus ba, har da mutane daga maƙotan ƙasashe sun shigo domin su taya a cika wannan bawan Allah burin shi. Inda bayan kwanaki ƙalilan wannan yaro Kilian Sass Allah ya yi mishi rasuwa. To masu sauraron mu, me kuke jira? Ya kamata kuma ku yi kirki ga wanda kuka sani har ma da wanda ba ku sani ba. To kuna ganin wannan abu zai iya faruwa a Najeriya? Ku ci gaba da bibiyan shafukanmu a dukkan kafofin sada zumunta. Assalamu alaikum.
The Sardauna TV.
Hausa.